Labari da ɗumi-ɗuminsa: ƙasan Iran ta kai hari ofishin na ɓoye na'urori na ƙasan Israel da ofishin duk wani gano bayanan sirri na ƙasashe da ƙasan Israel suke yi. Ƙasan Iran ta wargaza wannan ofishinsu a daren jiya ƙarfe 4:18 suka kai wannan hari a ƙasan Iran, bayan ƙasan Isra'ila ta kai musu hari a jiya, su ma sun kai hari. A bisani kuma ƙasan Amerika a jiya ta turo jirgin ruwanta zuwa ƙasan jirgin yaƙi da jirgin ruwa zuwa ƙasan Isra'ila. A wannan bidiyon za ku ganta a sama, wannan ana sauke jirgin nan daga Amerika suka zo. To ana tunanin cewa wannan alama ne ya nuna cewa ƙasan Amerika za su kai hari wa ƙasan Iran. To amma ƙasashe da yawa sun ja kunnensu, sun musu gargaɗi, kamar ƙasar Rasha, sun ce kar su yadda su kuskura su kai hari wa ƙasar Iran, duk da cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya nemi buƙatar Ayatollah Ali Khamenei, shugaban malamai na ƙasan Iran, akan cewa ko zai iya taimakon shi da makami ko kuma ya shiga cikin faɗan da ake tsakanin shi da Israel. Shi Ayatollah Ali Khamenei ya ce a'a, baya so ya shiga wannan faɗan, ya yi haƙuri. Su wannan faɗan sun dogara da Allah, kuma su za su yi faɗan kansu da kansu ba tare da sun nemi taimako ba. Wayansu mutane kuma sun ga cewa wannan maganar da Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi ba su ji daɗin shi ba, saboda ba wanda baya buƙatan taimako, kamar yadda su ƙasar Isra'ila ake taimakon su daga Amerika, daga Ingila, daga Faransa da sauran ƙasashe na G7 wanda suke taimakon su da makamai da kuɗi da sauran abubuwa. Wayansu suka ce maganar da ya faɗi kuskure ne, da ya bari Vladimir Putin ya taimake shi da kayayyakin faɗa, saboda ba wanda baya buƙatan taimako. Wayansu kuma suka ce ya yi daidai, saboda shi yana gani kamar cewa ai Allah kaɗai, in ka dogara da Allah kaɗai, Allah zai baka nasara, ba wai ƙarfin makamai bane za ka yi nasara. Idan kun iya tunawa lokacin yaƙin Badar, ai musulmai ba su wuce 300 ba, su kuma wanda ba musulmi ba sun kai kusan 3,000, sun fi 3,000 ma. Amma kuma da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin su ba fa, saboda sun dogara da Allah, Allah ya ba mutane 300 sun kashe mutane kusan 3,000 a faɗa da aka gwabza a yaƙin Badar da aka yi. So kaga nasara daga Allah ne, nasara ba daga mutum ba ne. Allah ne yake bada nasara, mutum baya nasara da kansa, sai Allah ya ga dama ya baka nasara. To Allah ya taimaki ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, wannan faɗan fa ba zai tsaya ba, saboda wannan faɗan da kuke ganin shi faɗa ne wanda na kowa ya samu ‘yancinsa, sannan kuma ta nan ne kaɗai ƙasan Iran za ta iya samun ‘yancinta a matsayinta na ƙasa. Idan ba ta tsaya ta yi wannan faɗan ba, to ina tabbatar muku cewa ƙasan Amerika za ta zo ta murƙushe ta a doron ƙasa kamar yadda ta murƙushe ƙasan Iraq. Abin da suke nema kenan, because suna kallon ƙasan Iran a matsayin ƙasa wanda za ta zama musu abun barazana a Gabas ta Tsakiya. Ta yaya? Saboda ƙasan Iran ta mallaki makamai kala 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 na yayi na zamani wanda zai zama barazana wa ƙasashe da yawa. Kuma idan kun sani cewa ƙasan Israel ita ne ƙasan da Amerika take ji da ita, saboda ƙasan Israel ita take ba wa umarni wa ƙasan Amerika, saboda duk wani Bayahude da ke Amerika asalin shi ɗan Israel ne. So Yahudawan da suke ɗaura shugaban ƙasa a Amerika, daga Israel ake ɗaura su. In ma baka so Israel ba, ba za ka zama shugaban ƙasan Amerika ba. So kamar yadda na gaya muku cewa su Yahudawa suna so su zama cewa su suke controlling ɗin Gabas ta Tsakiya gaba ɗayansu, saboda ba sa son ƙasan da zai zama musu barazana. Kamar yadda ƙasan da suke ganin kamar cewa su suke so su zama musu barazana, sun riga da sun kama ƙasa guda biyu. Wato na farko shine ƙasan Syria, na biyu shine ƙasan Iraq. Wayannan ƙasashen sun riga da sun mallake shi. A yanzu haka shugabannin da suke mulki a wannan ƙasashen 'yan koren Isra'ila ne da kuma koren Amerika. Because kamar shugaban ƙasar Syria ma, faɗan da ake da ƙasan Iran, ai ya ba da sararin samaniyan shi, ya ce idan Israel za su kai hari ƙasan Iran, za su iya amfani da shi. Haka ma ƙasan Iraq, yaƙin da aka fara na Kwana ɗaya da aka fara, Israel ai makaman da suke an yi amfani da sararin samaniyan Iraq aka kai musu hari, amma Iran ta musu gargaɗin cewa idan suka kuskura suka ga wani makami ya fito daga ƙasan Israel ya fito, wani missile, wani mai linzami yana yawo a sararin samaniyan su, ba su buge shi ba, to tabbas za su kai musu hari. Kuma abin da suka yi kenan, duk makamin da Israel ta kawo sun bubbuge shi saboda suna tsoron kar Iran ta kai musu hari. To, na gaya muku cewa wannan faɗan da ake, ana faɗa ne akan kar ƙasan Iran ta mallaki makamin mai linzami, wato makamin nukiliya. Wani makami ne wanda yake da hatsari sosai a duniya. Kuma kamar yadda na gaya muku, an fara ƙero wannan makamin a 1930, 1930. Wani Bayahude sunan shi Manhattan Project, wanda ya fara ƙirƙiro idea shine J. Reuben, shi ya fara kawo wannan idea ɗin. Shi kuma Manhattan Project aka fara yi shi lokacin J. Reuben ya kawo wani makami ne lokacin da aka yi yaƙi duniya na farko, sunan shi atomic bomb, wanda aka sa a Nakasuma, Hiroshima, wani birni ne a ƙasar Rasha da kuma Vietnam, wanda aka kai musu hari, wanda ya gurɓata ruwa da mutane suka haifi guragu, idanuwansu ya rurrufe, har yanzu za ka ga idonsu gaba ɗaya kamar ba a rufe ba. Wannan makamin ne har yanzu yana da illa a gare su. Shekara nawa? Ya fi shekara, yaƙin da aka yi ba ƙarami, ya kai shekara fiye da 100 da wani abu, yaƙin duniya na biyu. So kamar yadda na gaya muku, masana sun nuna cewa ƙasan Iran ba wai ba su da makamin ba ne, suna da makamin, sun ma ƙera makamin nukiliya ɗin, amma su bayyana shi ne su ce suna da wannan makamin sun ƙi bayyanawa saboda suna jira lokaci yayi za su bayyana cewa suna da wannan makamin. Kaman idan kun iya tunawa, shekaran jiya ko jiya jiya, shugaban ƙasar Rasha ya yi magana, ya ce cibiyar da ake ƙera makamin nukiliya a ƙasar Iran yana nan daram, bai lalace ba, kamar yadda Israel ta kai musu hari, aka harbo gun, aka yi bombing ɗin gun, amma kuma har yanzu gun bai rushe ba. Ya ce yana nan daram, kuma masanan kimiyya na ƙera makamin mai linzami, wato makamin nukiliya na ƙasan Rasha, su guda 100 wanda suke Iran suke ƙera wannan makamin, suna nan a ƙasar Rasha, ba za su bar ƙasan, suna nan a ƙasan Iran. Masana ne su 100 a ƙasan Rasha, suna ƙasan Iran, suna nan suna ƙera wannan makamin. So suna nan suna ƙera wannan makamin, suna ƙerawa, suna nan suna ƙera makamin. So kuma za su ci gaba, kuma ba za su daina ƙera makamin ba. So hankalin ƙasan Israel ya tashi saboda ƙasan Israel, kamar yadda na gaya muku, su ba sa so a ƙera wannan makamin saboda suna tsoron cewa duk lokacin da faɗa ya haɗa su da ƙasan Iran, Iran za ta iya harbo wannan makamin zuwa ƙasansu. Duk lokacin da suka yi kuskure suka ce za su gwada wannan makamin a Iran, su ma Iran za su gwada wannan makamin zuwa gare su. To abin da suke tsoro kenan. Suna kallon ƙasan Iran ƙasa ne jajirtaccen ƙasa wanda ba su da tsoro. Kamar yadda na gaya muku a tarihi, in ka karanta tarihi, ƙasan Iran ba ta taɓa wannan a taɓa cin nasaranta a yaƙi ba. A tarihi ba a taɓa cin nasaranta a yaƙi ba. Saboda me? Saboda su ƙasa ne wanda suke da tarihi wurin faɗa, ba sa neman faɗa, amma in suka ce za su yi faɗa, Allah yana ba su nasara. Wannan in ka karanta tarihin Farisawa, su suna cin nasara a yaƙi, duk yaƙin da ake su suna cin nasara. So Amerika, duk ɓaɓatun da Amerika take za ta kai hari wa ƙasan Iran, Iran za ta kai musu hari, za ta shiga wannan faɗan, duk propaganda ne na cewa idan Iran ba ta dakata da wannan faɗan ba, kawai suna so su tsorata ƙasan Iran ta yi surrender, ta ce ta ƙare, tana roƙo, to nan kuma sai su ci mutuncinta. Amma duk lokacin da ƙasan Iran ta ce ba wani ƙasan da zai ba su tsoro, su ba sa tsoron Amerika, sai dai Donald Trump ya je ya tsorata ƙasan da yake ba su tsoro. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba in kuna neman videos makamancin haka. Amma su ba matsorata ba ne a tarihi, kuma su ba a ba su tsoro, su ba sa jin tsoro. Idan aka kai musu hari, za su kai hari.
Idan aka kai musu bom, za su kai bom. Duk abin da aka yi musu za su yi ramako. Su ba sa tsaya su ce Allah ya isa, a'a, sai sun yi ramako. Kar ku manta ba ku yi.